To ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta ce tana asarar gangar mai aƙalla 400,000 kowace rana sakamakon karuwar satar man da ake samu a yankin Niger Delta. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, shine ya sanar da haka bayan da ya jagoranci ministocin tsaro da na mai da kuma hafsoshin tsaron ƙasar a ziyarar yankin da suka yi. Masanin harkar mai da iskar gas, Injiniya Kelani Muhammad, ya yi mana tsokaci a kai.
Kwangilan da aka ba Tompolo ya ƙare, har ba sake ba shi wannan aiki ba. Aka ce mai din daga 1.2 million barrels da ake hakowa, yana sa ido lokacin ya koma wajen 900 na ganga a kowane rana. Magana ne kamar abin da Fubara ya ce yanzu, shi gwamnan Rivers, ya kamata din inda duk pipeline ɗin nan ya bi, tunda akwai community community kuma akwai shugabanninsu. To ya kamata ne a ce in za a ba da wannan kwangila yanzu, shi Tompolo shi kaɗai kada a ba shi. Mu kuma muna son sauƙi ne a ce an daina ta'addanci ga pipelines ɗin nan don a samu abubuwa su tafi yadda ya kamata. Mu samu quota namu na OPEC. To saboda haka tafiya da shi NSA ya yi jiya da makarabansa da su ministoci na petrol da na gas da shi ma Alhaji Mele Kolo Kyari don a maganta wannan ta'addanci ne da ake yi a kan pipeline.
Injiniya Dr. Kalani Muhammad kenan, masanin iska batan mai da iskar gas a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci sabuwar majalisar zartaswar ƙasar ta cimma burinta na farfaɗo da komar tattalin arzikin ƙasar tare da warware sauran matsaloli da ke fuskantar al'ummar ƙasar don sauƙaƙa musu kuncin rayuwa da suke ciki. Ministan kuɗi na ƙasar Wale Edun ne ya gabatar da tsarin da za a bi wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar a taron majalisar zartaswa na farko wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a yau Litinin. A wata sanarwa da ta samu sa hannun mai taimaka masa a fannin yaɗa labarai Ajuri Ngelale, shugaba Tinubu ya hori sabbin ministocin cewa su kwana da sanin al'ummar ƙasar sun kwallafa rai a kansu don samun sa'ida. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jaddada matsayar ƙasar na cewa jakadan Faransa zai ci gaba da zama a Nijar duk da matsin lamba daga sojojin da suka yi juyin mulki. Shugaban, wanda ke jawabi yayin taron shekara-shekara da jakadun ƙasar karo na 29 a yau a birnin Paris, ya ce za su ci gaba da goya wa Muhammad Bazoum baya a matsayin halastaccen shugaban kasa. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
On doit être clair, cohérent.
Dole ne mu fito ƙarara ba tare da kumbiya-kumbiya ba, in ba haka ba wa zai saurare mu? A wani babban birnin Afirka za mu iya cewa muna da manufar haɗin gwiwa da wani shugaba? Idan har za mu yi shiru ya fuskanci irin wannan kunci, ta wace hanya kuma za mu goyi bayansa? Don haka ina ganin hanyar da muka ɗauka ita ce ta dace, kuma hakan ya dogara ne kan jajircewar shugaba Bazoum da jajircewar jami'an diflomasiyyarmu da jakadunmu da sauran jami'an tsaronmu. Duk da wannan matsin lamba, ba za mu ba da kai bori ya hau ba kan irin kalamai da masu juyin mulki ke amfani da shi na cewa Faransa ita ce yanzu ta zama makiyar Nijar. Shugabannin juyin mulki su ne matsalolin 'yan Nijar yanzu, sun jefa su cikin haɗari saboda sun yi watsi da yaƙi da ta'addanci, sun yi watsi da manufofi masu kyau ta fuskar tattalin arziki, wanda ya kai su rasa dukkanin tallafin kuɗaɗe da suke samu daga ƙasashen waje, wanda ke fitar da su daga talauci. Wannan ita ce gaskiyar maganar.
De sortir de la pauvreté. C'est ça la réalité.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa cikin ƙasa da shekara guda mayaka masu ikirarin jihadi a Mali sun yi nasarar ƙwace iko da fiye da ninkin yankunan da suke hannunsu a baya. Labarin da ke nuna gazawar gwamnatin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Kanar Assimi Goita. A rahoton da ya fitar, wani jami'in majalisar da ya gudanar da bincike kan ayyukan ta'addanci a Mali ya bayyana yiwuwar ƙungiyoyin da ke biyayya ga ISIS da Al-Qaeda su cika kudurinsu na ƙwace iko da ƙasar kamar yadda suka kudurta a shekarar 2012. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Mahamudu Bawumia ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin jam'iyya mai mulkin ƙasar, wato New Patriotic Party, NPP, a matsayin wanda zai yi mata takara a zaɓen shekara mai zuwa. Dai Bawumia ya lashe zaɓen da kaso 60 na ƙuri'un da wakilai suka kaɗa, inda ya zarce abokan hamayyarsa nesa ba kusa ba, kuma zai shiga zagaye na ƙarshe wanda zai gudana a ranar 4 ga watan Nuwamba tsakaninsa da sauran 'yan takara huɗu. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Libya da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya ya dakatar da babbar jami'ar diplomasiyarsa Bayan ta gana da takwaranta na Isra'ila, lamarin da ya haifar zanga-zanga a ƙasar da ke adawa da Isra'ila. Abdulrahman Gambo Ahmed ya haɗa mana rahoto.
Libya mai arzikin man fetur da ta faɗa cikin rikici bayan mutuwar tsohon shugabanta Muammar Gaddafi ta rabu gida biyu tun shekarar 2014, inda ɓangaren gwamnatin Prime Minister Abdulhamid Dbeibah ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Tripoli, yayin da ɗayan ɓangaren 'yan adawa ke mulki a gabashin ƙasar. A cikin daren Lahadi ne fusatattun matasa suka yi zanga-zanga a babban birnin Libya da sassan wasu biranen ƙasar, inda suka toshe hanyoyi tare da kone-konen tayoyi, ga kuma tutocin Falasɗinu a hannayensu. Sun gudanar da wannan zanga-zangar ce jim kaɗan da samun labarin cewa Najla Almangush ta gana da takwaranta na Isra'ila a birnin Rum a makon jiya. Yanzu haka an dakatar da Mangush, sannan za a kaddamar da bincike a kanta, kamar da yadda gwamnatin Dbeibah ta sanar bayan 'yan sa'o'i da sanarwar da ta fito daga ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen da ke cewa lallai ya yi ganawa mai armashi da Almangush. A wannan Litinin din ne hukumar tsaron cikin gidan Libya ta ce babu wanda ya baiwa Mangush izinin ficewa daga ƙasar da ke arewacin Afirka, bayan rahotannin da suka yi ta yawo a shafukan sada zumunta na cewa ta yi balaguro zuwa Turkiya a cikin dare a daidai lokacin da zanga-zangar ta tsananta.
Wani harin da ƙungiyar Al-Shabab ta kai akan sojin Somalia a ƙarshen makon da ya gabata ya yi sanadin jikkatar gwammai daga dakarun ƙasar tare da mutuwar wani adadi nasu da ba a tantance ba, kamar yadda majiyoyin soji da na asibiti suka bayyana. Mayaƙan Al-Shabab sun kai samame ne akan dakarun Somalia da ke garin Coswen, wanda dakarun Somalia suka karɓe daga hannun ƙungiyar mai alaƙa da Alkaida 'yan kwanakin da suka gabata, a wani mummunan hari da aka shafe tsawon shekaru ba a kai wa Al-Shabab irinsa ba. Ma'aikatar ilimi a Faransa ta sanar da shirin fara haramtawa ɗalibai sanya abaya ko hijabi a makarantun ƙasar, bayan da ta yi zargin cewa hakan na haddasa rarrabuwar kai tsakanin ɗalibai, matakin da ake ganin zai haddasa dambarwa lura da karuwar mabiya addinin Islama a sassan ƙasar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto a kai.
Daidai lokacin da ake shirin komawa makarantu a sassan ƙasar ta Faransa daga hutun da aka tafi, kafofin yaɗa labarai sun rawaito ministan ilimin ƙasar Gabriel Attal na cewa za a haramta wa ɗalibai mata amfani da rigunan abaya da galibi mabiya addinin Islama kan yi amfani da su wajen rufe jikinsu. A cewar ministan, makarantun Faransa ƙarƙashin dokokin da aka samar tun a ƙarni na 19 ba su sahale amfani da duk wani nau'in nuna addini ko al'adu a cikinsu ba. Ma'aikatar ilimin ta bayyana cewa haramcin zai shafi amfani da hijabi ko ɗan kwali da aka rufe kai ko kuma manyan rigunan abaya da mata kan rufe jiki da su. Zuwa yanzu dai akwai musulmin da yawansu ya haura miliyan 5 a sassan Faransar, da kaso mai yawa 'yan asalin ƙasar. A wata zantawarsa da gidan talabijin ta TF1, ministan ilimin na Faransa Gabriel Attal ya kafa hujja da cewa san bai kamata idan malami ya shiga aji ya riƙa gane addinan ɗalibai kawai ta hanyar suturarsu ba.
Ukraine ta sanar da cewa ta sake karɓe iko da wani ƙauye a kudancin ƙasar, inda dakarun ƙasar ke fatan samun nasara a hare-haren da suke kaiwa mayaƙan Rasha ba kakkautawa. Ukraine ta kaddamar da hare-hare ramuwar gayya a kan Rasha a watan Yuni bayan da ta tara ɗimbin makamai daga ƙasashen yammacin Turai. Sai dai jami'ai a Ukraine sun ce lallai tafiya ake a sannu a hankali, a yayin da Rasha ke cewa rundunar mayaƙan Ukraine ɗin na fuskantar ƙarancin kayan aiki. Alkalin kotun da ke sauraron karar tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsayar da ranar 4 ga watan Maris, watan na baɗi kenan, a matsayin ranar da za a yanke hukunci kan na ƙarshe dai a wata shari'a mai cike da tarihi a Amurka. Ranar dai za ta zo ne a daidai lokacin da jam'iyyar Republican ke tsaka da zaɓen fidda gwani, abin da ke nufin shari'a za ta zama mafarkin shugaba Trump na sake tsayawa takara tarnaki. To madalla, a ƙarshen makon da ya gabata ne aka gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya a sassan duniya gaba ɗaya, wanda ya mayar da hankali akan irin gudunmawar da harshen ke bayarwa. Wata ƙungiya mai fafutukar raya adabin Hausa ta shirya irin wannan biki a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Sokoto, inda Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoton.
Sokoto birnin Shehu mai da ƙasari zuma, jihar Sokoto ta daban ce, al'ummar cikin ma na daban ne, gaskiyar mu sahihun ce, shi yasa ma ake mana kirari da na Shehu dan gaskiya aka yi ku.
Fauzi Abdullahi Jantuli kenan take wasa jihar Sokoto a babban taron bikin ranar Hausa da aka gudanar a nan jihar Sokoto. Sai kuma muhawara da aka gudanar tsakanin wasu ɗalibai mata.
Wato al'adar Hausa da Hausawa, ko kalli ki mata.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto na cikin muhimman baƙi. Ya kuma bayyana halaye da ɗabi'un Hausawa da suka haɗa da gudun abin faɗa da kuma ragwanci. A kasidar sa mai taken Tafiya da Waiwaya, inda yake tsakuri a wasu daga cikin waƙoƙin mawaƙan jiya.
Ai da na zaƙi ya tuba da sata, gambu ya zo yi mai waƙa, ya ce ya iske ya tuba, ya ce ina tambayan kashin don kunya ka aje ta ko don ka tsira kiyama ka aje ta? Ya ce ko don iko ka aje ta? In don iko ka aje ta, ba ka zama sarkin musulmi. Ya ce in don kunya ka aje ta, ya ce ka gama kunya tun daɗewa, tun sanda aka na yaro matashi. Don kowa suruki na yi ya ije mishi tare da yingwa an tsare shi a nan shi kuwa kai ka kaina. Mun ga na'ai surki ya ce ka da yinkwa an daure ka, me za ka ce ma duniya?
A wurin kwamishinan watsa labarai na jihar Sokoto, Alhaji Sambo Bello Dan Chadi, bikin ranar Hausa ta duniya na da matuƙar muhimmancin gaske, sai dai ya buƙaci a yi ƙoƙarin amfani da harshen uwa a hukumance.
Idan zai yiwu a ce ɗiyan Hausawa za su koyi ilimin kimiyya da harshen Hausa, ina gaya ma za ka yi mamaki irin ci gaban da za ka gani.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza ya ce ƙalubale ne ga Hausawan wannan zamani su tabbatar da wuta bata mutu a hannunsu ba.
Saboda babu al'ummar da ta sake al'adar ta ci gaba. Duk Turawa da Larabawa da Asiyawa al'adu suka riƙa suka ci gaba. Don haka matuƙar ba mu riƙe al'adunmu ba mu ci gaba.
Siriya ta bakin Faruku Umar na hukumar kafafen watsa labarai ta jihar Sokoto, bikin ranar Hausa ya wuce fito da karin maganganu a yanar gizo kawai.
Na yi sun shekaran jiya ga kafafen yada labarai in ga mutane suna sawo riguna irin su tsamiya, irin su aska, ka gane, irin kayan bahaushe suna hitowa da su, amma sai ka kada magana da yana aiki, kuma kada magana ma ba mai ma'ana ba.
Dr. Mansur Isa Buhari shine babban mai shirya taron a ƙarƙashin wata ƙungiya.
Abubuwa da aka gani na gyara a wannan shiri na farko za mu ɗauke su, kuma za mu ƙara komawa mu zauna idan za a ƙara shiryawa, za mu ƙara faɗaɗa neman shawarwari.
Yaya Usman ɗalibi ne mai karatu a ƙasar Rasha, ya ce taron ya amfanar da shi.
Mun ga yadda suke raya al'adunsu a ƙasar Rasha da Germany da Faransa sauransu. Za ga rana irin tasu sukan kamba mata, sukan girma mata. To nan yankin mu na Hausa yanzu ne mutanenmu suka taso da wanga abubuwan, kaga yana tunatar da mu al'adunmu.
Sai na ga bakinka da goro, ko da al'ada ce?
Eh to, duk shigo ni dan uwa ce min to yau rana Hausa ga goro.
Wannan dai shine karon farko da wata ƙungiya ta gudanar da irin wannan taro a nan jihar Sokoto. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
RFI.
To madalla, gaida Faruk, mu je ga shirinmu na gaba.
Cikin makon da ya gabata mun tattauna a game da lalurar rashin samun yin barci da ke shafar wasu mata a wannan lokaci. Muka kuma ji bayanai daga bakin ƙwararru a fannin kiwon lafiya inda suka bayyana cewa wannan lalura ta rashin barci na shafar ƙarfin jikin mutum tare da tunani da ma rayuwar mutum baki ɗaya. To a yau shirin Rayuwata ya mayar da hankali ne akan lalurar tsananin barci ko kuma nauyin bacci wanda bayanai ke nuna yana matuƙar shafar zamantakewar aure da ma rayuwar uwa da 'ya'yanta. To ko yaya batun nan yake? Ku biyo mu cikin shirin Rayuwata na wannan rana inda muka gayyaci Hadiza Ibrahim mai lalurar fama da nauyin bacci da kuma Dr. Shehu Makarfi, likita a asibitin JNI da ke Kaduna. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga Kaduna Fatima Sale Ladan ta aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Bacci dai akan ce abu ne mai alfanu ga lafiya da kuma jikin ɗan adam. To sai dai Hausawa kan ce idan komai yayi yawa akwai matsala. Ana samun mutane masu fama da nauyin bacci babu ƙaƙƙautawa matuƙa, sai dai ga mata yawanci ya fi zame musu abin damuwa. Duba da cewa ana buƙatar lokacin mace a koda yaushe, musamman ma a cikin gidanta. Shi yasa ma akan ce da zarar mace ta fara haihuwa baccinta ragagge ne. Na yi kicibis da wata magidanciya mai fama da irin wannan lalura ta nauyin barci.
Sunana Zainab. Eh to gaskiya ina da wannan lalurar yanda yake min daga baya ne ma abin ya same ni bayan na yi nisa da haihuwa, inda in na ɗaura girki wani sa'in za ki ga sai maƙociyata ta tashe ni a ce yana ƙauri. Sannan amma ina ta zuwa dai asibitoci haka ina karɓan magani.
To kin ce kina karɓan magunguna, ya zancen sauƙi da?
Ba sauƙi kin san sai a wurin Allah, amma kuma ina dai samun sauƙi ba fiye da da ba. Ina samun sauƙi tunda ko jiya an tashe ni ina ji.
amma ba zan tashi ba.
To sai dai ita a nata ɓangaren, Sadiya Ismail ta ce neman baccin take amma ta rasa ruwa a jallo.
Ni matsala ta ma rashin bacci ne. Da zan samu nauyin baccin ma ni wallahi da na ji daɗi, amma ba na samu.
Har wa yau na zanta da Ibrahim Shehu, magidanci wadda mai ɗakinsa ke fama da wannan lalura. Ko shin ya zamantakewar su ke kasancewa a halin yanzu?
Har yanzu abin ba a samu madakata ta tsayawar nauyin baccin nan ba, amma abin ya ragu. Har yanzu ina damuwa sosai a kai saboda ƙarancin kulawa da muke samu daga iyalina. Muna nan muna ci gaba da neman magunguna na Hausa da na asibiti domin mu cimma burinmu.
To tare da fatan za a rinka samun maza masu fahimta da kuma nuna kulawa ga matansu ko da ko a kowace irin lalura ce.
RFI.
A gaida Fatima Sale Ladan da rahoton nan. Yanzu sai zantawarta da Hadiza Ibrahim mai fama da lalurar nauyin bacci.
Wani sa'in ina aiki ma zan ji bacci, in je in kwanta he na yi shi sannan in tashi. Wani sa'in girki na har ya ƙone ina bacci. In mota na hau ina tafiya baccin zai kama ni. To wannan bacci ni dai ban san dalilin yin shi ba. Daga Maraba zan je kawo ko nan Rigacikun sai kiga bacci ya ɗauke nan da nan. To wannan ni ma baccin ban san matsalar shi ba, sai dai Allah ya mana magani shi.
Tunda aka haife ki kike da wannan matsala ko sai bayan da kika manyanta kika yi aure?
Tun ina karama har zuwa yanzu haka nake fama da shi.
Wannan shin kin taɓa ziyartar asibiti ko kuma akasin haka?
Gaskiya ban taɓa zuwa ba. Ni dai tunda ya kama ni haka nake yawo da abina, ban taɓa zuwa asibiti ba saboda ban da hanyar zuwa asibitin ma. Kuma ban da kuɗi. Mai gidana ma bai da su. Kin ga ba yanda za mu yi mu je asibiti tunda ba mu da wannan kuɗi.
To yanzu kimanin 'ya'yanki nawa?
‘Ya'yana takwas. Ƙwarai ina fama da matsalar bacci na har yanzu, kuma ga su nan ma yaran suna makaranta, wani sa'in ba su nan girkin har ya ƙone.
Bari mu taɓo zamantakewa. Yaya zamantakewan aure tsakaninki da miji? A lokacin da zai aure ki an gaya mishi, tunda kin ce tun kina karama kike fama da wannan? An gaya mishi kuma ya amince ko akasin haka?
Gaskiya ba a gaya mai ba, sai dai da ya aure ni ya ga lalura da take faruwa da ni, kuma bai guje ni ba, yana nan tare da ni har yanzu. To daga baya dai mun samu matsala, kin san halin rayuwar maza, ko sun aure ka da soyayya da kuke yi da su, daga baya in suka kana da damuwa ko su guje ka ko su kore ka gidanku. To mun sha yin faɗa da shi akan haka, ya ce mun tafi, in ce ba inda za ni. Yayi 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 in tafi, ni ne ban tafin ba. Tunda in na tafi wannan zan je da wannan yara gidan mu in je mu zauna, mu ma ba shi ne da mu ba gida. Tun ina dai karaman ina shan jike jike, maman mu ta karɓo min, gidan mu dangi duk suna dan tallafa akan ba. To har yanzu da girma na ma ina ta karɓo maganin Hausa na sha, amma ban taɓa zuwa asibiti. To yanzu ma dai ana dan samun sauƙi tunda ƴaƴana sun kawo ƙarfi, suna dan tattaimaka min, su kama wannan su kama wannan. Wannan lalura ta riga ta zame min jiki. Ina kuma fatan Allah ya yi ma wanda duk bai kamu da shi.
Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin rayuwata da Dr. Shehu Makarfi, likita a asibitin JNI da ke Kaduna.
Shi bacci mai nauyi watan yakan zo ma a ainihin shi ɗan adam a bisa wasu dalilai. Dalili na farko shine a baya akwai wani ƙuda, ƙudan tsando muke kiran shi da Hausa. Idan ya ciji mutum yakan saka mai wannan dogon baccin mai nauyi, har ma mutane sukan kira shi sleeping sickness. Ko ina ya zanna, in dai zai zauna ba magana ake ce ba, za ga yana bacci. Abu na biyu a cikin al'ummar mu yanzu, a saran maciji, wannan dafi na maciji din idan ya sari ɗan adam to sai ga cewa ya saka mai irin wannan baccin mai nauyi, wanda ma har ba a so daga wannan baccin ma akan samu wani lokaci kawo bacci mai nauyi kenan. Akwai wasu sinadarai ko kuma dafi da zan iya cewa wanda ainihin wasu ƙwararni ko kuma wani abin halitta da zai iya cizon mutum ya kawo mai wannan. Banda wannan akwai abu na biyu. Na biyu shine mutum ya dinga aiki fiye da kima, ya saka jikin shi cikin wani aikin da yake ya gaji kuma ya ƙi yadda ya gajin, wanda zai kawo watan kwakwalwar mutum ya zama cewa ta yi aiki ta aikata da yawa, haka jiki kuma har ya gaji. To da zarar an samu dan hutu ko yaya to zai biya bashi, zai dogon bacci, baccin da bai taɓa yin irinsa ba. Wannan yana cikin abubuwan da sukan kawo dogon bacci. Banda wannan akwai kamar misali zazzaɓin cizon malaria. Misali akwai malaria an ka kama dan adam ba ko da shi kan kwantar da mutum haka ba, amma lokacin da muke ɗauke da wannan ƙwayoyin cutar malaria din, kafin su kai ga sun kwantar da shi sukan saka mai irin wannan kasalar na bacci.
To da dama za ka ga akwai mutanen da su kuma idan sun kwanta baccin za ka ga sukan yi ne kamar sun mutu, ko wani irin hayaniya ake yi a kansu za ka ga ba sa ji, shi ma lalura ne ko abin damuwa?
Wannan ba damuwa, watan halitta ne.
Ai a kowanne ko kana kaɗa ganga zai kwanta ya baccin shi bai damu ba. So a kowanne kuna magana ma ya tafi baccin shi. A kowanne kuma in zai bacci sai ya ɗauki 'yan wasu mintuna, wani ma sai awa ɗaya bai baccin ba. Ya saba. So wani lokaci kan tafi da halitta gaskiya. So bacci da wuri da sauransu ne yakan tafi da halitta, kuma wani lokaci yakan zama ɗabi'a. Domin jikin ɗan adam kamar kwamfuta yake, yadda ka bashi training haka yakan tafi da haka.
To akwai wasu irin magunguna da ake ba irin masu waɗannan nauyin bacci ko kuma mu ce bacci babu ƙaƙƙautawa ne a likitancin?
Eh, za a iya ba da magani domin ai kamar yadda muka yi magana a baya, za a je a bincika a gani. So abin da bincike nuna a ɗakin bincike shi za a bi. In yana cewa wasu ƙwayan cutuka ne, to kinga za a ba mu da fitin magani da a kashe wani ƙwayan cutuka ɗin saboda shi baccin ya tafi.
Tattaunawar Fatima Sale Ladan da Dr. Shehu Makarfi, likita a asibitin JNI da ke Kaduna.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, menene ra'ayinku game da wannan lalura da wasu mata ke fama da ita? Shin matsalar ta shafe ku? Menene labarinku? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da wakiliyarmu ta Kaduna, Fatima Sale Ladan, Zainab Ibrahim da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu huta lafiya.